Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Izzatu kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsaki ya ja lokacin da wani kiran ya sake shigowa, wannan karon ma nambar Imran ya gani, ya daga kiran ya kara a kunne. Dama na yi zaton haka, shi yasa na kira ka da nambar dan uwanka. Cike da mamaki ya ce, ke uban waye baki wayar Imran, ina kika kai shi? Dariya ta ce, kwantar da hankali babban yaya, ga kanin ka nan kwance akan gadona, idan kana so ka san halin da yake ciki to ka buɗe saƙon da zan turo ma yanzu. Kit ya ji ta kashe kiran. Bai san sanda ya miƙe tsaye ba yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da idanuwansa suka yi tozali da saƙon da Marwa ta turo masa, kaɗan ya rage ya saki wayar lokacin da ta sake kira saboda firgici da tashin hankali. Na san zuwa yanzu idanuwanka sun gane ma abin da na turo ma, saura ka saurari sharaɗin da zan gindaya maka. Cikin matsanancin tashin hankali Irfan ya ce, duk abin da zaki ki tsaya iya kaina, matsalar ki ba da Irfan bace, da ni ke, don haka ki goge bidiyo ki masa ki fitar a rayuwarsa. Kuma murmushi mai sauti Marwa ta zan fita daga rayuwarsa, dama shi tsani ya zamo na shiga na taka rayuwarka, kuma sai na yi abin da na samu matsala daga gurinsa ba, shi ba kamar kai yake ba, ba shi da tsatsauran ra'ayi irin naka. Da a ce halinku iri ɗaya ne, da yanzu kamun abin da nake so an huce gurin da duk haka bata faru ba. A tsawace ce, ko a mafarki ki daina tunanin zan yi abin da yake so, ai ko ni ma zan yi abin da na ga dama. Ta yi saurin taron numfashin da ta ƙara da cewa, na baka nan da 2 hours, idan baka zo ba zan watsa bidiyo Ibrahim kowa ya gani, ko kuma wayarsa tana hannuna, duk makusantansa sai sun san halin da yake ciki, kuma zan ci gaba da riƙe shi a gurina na yi duk abin da na ga dama da shi, zaɓi ya wuce, zaɓi ya rage naka. Bata jira abin da zai ce ba ta katse kiran. Sakin wayar Irfan ya sa hannu biyu ya dafe kansa ya karanto duk addu'ar da ta zo bakinsa. Ganin ba shi da lokacin ya saura ya ɗauki kiɗinsa ya fita waje. Jikinsa na rawa, yayi alƙawarin sai ya koya wa Marwa hankali, sai ya mata abin da har ta mutu ba za ta manta da shi ba, sai ya kafa misali a kanta. Ba yadda ko da wasa wata ƴa mace ba za ta ƙara marmarin kawo masa shirme irin nata ba. Dama yana ɗaga mata ƙafa ne ganin irin ita mace ce. Yanzu kuma ya fahimci bata san kanta ba, don haka sai yayi maganinta. Buɗe murfin motar yayi da niyyar shiga, ya ji muryar Daɗi yana kiran sunansa. Ido da rintse cikin matsanancin damuwa ya rasa me zai ji da ta ina zai fara magance matsalolinsa. Irfan, ina zaka ce haka kake sauri? Kasa magana Irfan ya saboda ko kallon Daɗi ya sai magana Alhaji Umar ta dawo masa. Wai Daɗi shi zai aure Izzatu. Leɓen sai ya tauna da ƙarfi yana dunkule hannunsa kamar zai naushi Daɗi. Kamar zai yi naushi. Dadi ya fahimci halin da yake ciki, dama tunda Alhaji Umar ya ce ya sanar da shi halin da ya sanar da Irfan halin da ake ciki, ya san za a rina. Dan haka ya ce, ina so mu yi magana da kai yanzu, ko ka biyo ni ɗakina. Yana kawar da kai ya ce, yanzu sauri nake Daɗi, sai dai idan na dawo. Bai jira jin abin da Daɗi zai ba, ya hau motarsa ya tada ya bar gidan da matsanancin gudu. Jinjina kai Daɗi ya lalle akwai gagarumar matsala tunda yake da Irfan bai taɓa yi masa musu ba sai akan Izzatu. Yayi magana a fili ya jinjina kai ya juya ya ɗauki motarsa ya bi bayan Irfan ɗin. Yanda take kuka sosai ba sai ya saurara da maganar da yake ba. Idan zaki kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, saboda wannan abu da ba fashi. Na bari ki auri wani ba abokina Alhaji Nasir ba, gara na zuba miki guba ki ciki mutu. Na san mutuwa kika. A razanar Izzatu ta dago idanuwan ta kalli abbanta da ya jinjina mata kai cike da tabbatarwa. Tun farko shi yasa na hana ki hulɗa da kowa, na killace ki a gida saboda gudun kar wani ya shigo rayuwarki. Na raba ku a ce na kar wani ya shigo rayuwarki. Na raba ku a ce na zalunce ki, saboda daga ni har ke ba wanda ya isa ya dakatar da wannan auren, sai dai in mutuwa ce ta shiga tsakani. Amma duk da haka sai da wannan yaron ya kutso a lokacin da ban yi zato ba, ya fara hure miki kunne. Yanzu tunda ya ji mahaifinsa zaki aura, ai dole ya janye ki haƙura. Kuka sosai Izzat ta sake fashewa da shi, muryar tunawa ta ce, dan girman Allah Abba kai haƙuri, kar ka tilasta ni na aure mahaifin Irfan ba. Ka bani ko ma waye na ji zan aura, amma banda daɗin Irfan, da wanda ido zan rinka duban sa. Ta ya zan goge matsayin da yake na masoyina a idona? Please Daddy, ka janye maganar nan. Ta karasa maganar tana riƙe kukanta. Wannan rubutaccen al'amari ne tun kafin ki zo duniya. Allah ya tsara shine mijinki. Idan ba zan yi ƙarya ba zan karya alƙawarin da na yi ba. Ina mai baki haƙuri akan hakan. Ina gama faɗin haka ya juya ya fice ya bar ta a gurin tana kuka mai tsuma zuciya. Lokacin da Daɗi ya fita har Irfan ya ɓace wa ganinsa. Ya girgiza kai ya juya akalar motar sai hanyar gurin da ya fito da niyyar zuwa. Ko tsayawa ya gama fakin bai ba, kamar wanda aka jefo ya fito daga motar ya nufi cikin gidan. A falo suka ci karo da Marwa wanda take tsumayin jiran isowarsa. Ganin yadda ya nufo ta gadangadan cikin tsananin fushi yasa ta juya da gudu za ta bar falon, amma ta kuɗe ya tafko ta da ƙarfi ta sake gitacciyar ƙara lokacin da ya haɗa bayanta da bango ya sake maƙogwaronta. Take idanuwanta suka yi waje saboda tsananin tashin hankali da azaba. Muryar ta a shaƙe ta ce, Irfan ka sake ni, kar ka kashe ni. Yana ƙara makure ta ce, so nake na kashe ki, idan kika mutu a kashe matsala ta gaba ɗaya. Hankalin Marwa tashi ya ga da gaske Irfan yake halaka ta zai, gashi ta kasa kwatar kanta. Sai da ya ga ta galabaita sosai sannan ya sake ta ya zuba ta a ƙasa tana tare da kakari kamar za ta zuba.
Ta zubo da kayan cikinta. Juyawa Irfan ya fisge 'yar rigar da ke jikinta ya wurgi da ita, yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta yake ta ƙoƙarin hannunsa. Tana kuka za ta yi magana, ya saurin dakatar da ita da cewa, "Abin da kike so shi zan miki, har bidiyo ma zan miki na ajiye a gurina tarihi, sannan na watsa wa duniya ta gani. Ba shikenan burinki ya cika ba? Dan girman Allah Irfan, kar ka ɗauki bidiyo na, jikina da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ashe ke ƙaramar 'yar tasha ce. Ina Imran ɗin yake? Ki bani shi da bidiyon, sai da bidiyon sa da kika ɗauka. Idan ba haka ba, ba mai cutan ki a hannu. Tana hawaye tace, Imran yana ɗakin mai gadi, bidiyo kuma a wayata na ɗauka. A tsawace ce, ina wayar taki? Da hannu ta nuna masa da saman tebul ga ta. Takawa ya ɗauko wayar ya bata ta buɗe masa ita, ya goge, sannan ya fasa wayar a gabanta. Ya ƙara da cewa, wannan ya zama karo na ƙarshe da zaki sake shiga rayuwata. Nan gaba ki sake dangancin yin haka to ba yafiya ɗawa daga kafa idan kunne ya jiki ya tsira. Yana ficewa daga falon ya bar Marwa a zube tana sharɓar kuka. Kamar yadda ta faɗa, Imran yana ɗakin mai gadi. Yanayin da ya ga ɗan uwan nasa ya mugun ɓata masa rai, amma bai ga laifin Marwa ba don wulaƙanta shi haka ba, saboda shi ya kawo kansa. Ɗaukan sai ya yi shi ya kai shi mota ya nufi gida da shi. A hotel ɗin da suka saba haɗuwa, yau ma suka shirya zaman su na gaggawa. Alhaji Umar shi ya fara magana. Kamar yadda muka saba, idan matsala ta taso mana, ba ma a gaban shugaba, muna haɗuwa a nan ne mu magance a bar mu kafin mu isa gare shi. Ya nisa yana kallon abokan nasa yana ci gaba da cewa, ƙura ta tashi a gidan Alhaji Nasir ta ɓangarori guda biyu. Matsala ta farko ɓangaren da ma wanda mun jima da kashe ƙarfin wannan matsala, tun ɓangaren daman ba su san kansu ba. Ina ganin wannan ba abun tada hankali ba ne. Kai Alhaji Nasir ya gyaɗa kai tare da sauran abokan zaman nasu. Alhaji Umar yana ci gaba da magana. Sai ɓangare na hagu wanda kowa ya san a baya ya taɓa zama barazana a gare mu. Wannan karan ma ya taso da ƙarfinsa. Ya dace mu dakatar da wannan matsala haka. Jinjina kai Alhaji Bukar ya ce, gaskiya ne, dakatarwar shi ya fi alkhairi. Dama tun farko ya kamata a dakatar kamar yadda muke da kawar duk matsalar da za ta shigar mana cikin aiki, duk da kuwa kusancinmu da ita. Don haka wannan ma a dakatar zai fi. Haka ne Alhaji Bukar, ni ma a gani na hakan ya fi. Mai gayya mai aiki Alhaji Umar ya kalla ya ce, Alhaji Nasir, baka ce komai ba? Murmushi ya ce, ai ba wannan ne karan farko ba, don haka ban da matsala da haka. Gyaɗa kai Alhaji Umar ya ce, masha Allah, tunda mun tsaida matsaya, sauran aikin Alhaji Nasir zai ƙara mana. Ya kamata mu ƙara mai da hankali akan auren rakin da za mu yi, kusan dai ba za mu koma Indiya ba tare da mun ba shugaba buƙata ba. Duk suka amsa da gaskiya ne. Ya ce, za mu ci gaba da shirye-shirye har zuwa weekend za a ɗaura aure insha Allahu. Allah ya kai mu. Suka amsa da amin. Nan suka ci gaba da tattauna matsalar su har suka kammala, taro ya tashi. Lawan ne ya karaso da gudu ganin Imran a saɓe a kafaɗar Irfan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me ya same shi haka? Cikin ƙarfin hali Irfan ya ce, kar ka damu, ba abin da ya same shi. Ya juya da sauri ya shiga ciki. Lawan duk da a tsorata yake ya ce, Allah ya sa. Jiki a sanye ya koma ya ci gaba da aikinsa. A falon gidan ya kwantar da Imran da har lokacin baya cikin hayyacinsa. Ki ɗin ɗakin sa ya nema, sannan ya buɗe ya dawo ya ɗauke shi. Suka ci karo da Hajiya Ladi a tsare Raliya tsaye a kansa. Wani mugun tsaki da ya ja ya nufi inda Imran yake zai ɗauke shi, tace da shi, menene abin damuwa dan na gan shi aka? Ai daman abin kuwa kun kunya ban kuka ga kuka bashi baba ba, kuma haka zai ta bibiyar ku har 'ya'ya da jikoki. Kamar Irfan zai share ta, amma sai ya ɗago yana duban ta ya ce, abin kunya ai ba mu muka fara yi ba, har gara ma namu akan na wani, kuma alhamdulillah muna har gara namu akan na wani, kuma alhamdulillah mu muna da 'ya'ya da jikokin da zai mana za a yi mana gori. Wani fa ranta a ɓace ta ce, ni za ka yi wa gorin haihuwa Irfan? Murmushin takaici ya ce, wanda Allah bai bawa haihuwa ba shine idan aka masa gori ka aikata babban laifi gurin Ubangiji, amma banda irin ki. Ciki nawa kika zubar na daɗin mu? Ƙwaya nawa kika sha don hana kanki haihuwa? Ko duk kin ɗauka ba mu san abin da kike yi ba? Sosai Hajiya Raliya ta girgiza da jin wannan magana, amma da yake yar duniya ce sai ta dariya ta ce, ba zan haifi ɗa a ciki na Ba zan haifi ɗa a cikina ina ji ina gani a sarwantar min da shi ko wani abu nasa ba. Ba zan jura ba, shi yasa na dakatar da hakan. Maganguna ta jefa wa Irfan suka Maganganun ta jefa Irfan suka yi cikin rudani da tashin hankali. Me kike nufi? Baki ta taɓe ta masa mugun kallo, ta juya ta yi tafiyarta. Hannu biyu ya ɗora akan yana cikukuyo sumar kansa tare da furzar da Hannu biyu ya ɗora aka yana cikuikuyo sumar kansa tare da furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Ya kula Hajiya Raliya so take ta haukata shi, shi yasa ko da yaushe take masa kalaman da suke jefa kwanyarsa cikin ruɗani. Ya jima haka yana saƙa da warwara, amma ba abin da ya gane a kalamanta. Daga ƙarshe haƙura ya mai da Imran ɗakin sa ya bar gidan gaba ɗaya. A razana ya ƙarasa gare ta ya sa hannu inna ya ɗago ta inna ya kallon fuskar ta da ta sauya kamanni lokaci ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ki haka? Waye miki wannan abu? Kukan da baya fitowa ta cigaba da yi. Hankali manaja ya tashi. Dan Allah ki faɗa min wane ne ya miki wannan abu? Wani ɗan iskan ne ya zo har gida ya ci miki mutunci haka? Cikin kuka tace, yayi Irfan ya cuce ni. Sai ta sake fashewa da kuka. Jikin manaja rawa ya fara kamar mazari. Dan na dage ya aure ki shine ya zo da keta miki haddi har gida ya nuna mini shi dan tasha ne. Ni ma zan nuna masa nawa tashancin, wallahi sai na yi wa rayuwarsa.
Sai na shiga cikin rayuwarsa ne masa ramuwar gayya. Ya gayyato jikinsa ya rarrashe ta, ya janyo ta jikinsa ya rarrashe ta har ya samu ta yi shiru, sannan ya taimaka mata ya kai ta ɗakinta. Tana zaune a ɗaki da zaman sa ya zame ta a jiki. Bata iya cin abincin ba, kullum cikin kuka, damuwarta ta ninku lokacin da ta ji wai mahaifin Irfan za ta aura. Wannan abu ne yana matuƙar tayar mata da hankali, banda anti a tsaye take akan ta, da yanzu ta san ko ba ta zauce ba wani gagarumin ciwon ya same ta. A sanye ta amsa sallamar da anti ta yi mata. Ajiye abincin ta yi ta ce, don Allah ki rage damuwa akan ki Izzatu, idan fa kika ji halin da wani yake ciki zaki fahimci ke a cikin ni'ima kike, ke kuma wannan abu jarabawa ce ta Ubangiji. Bana so ki kasance cikin waɗanda suke gaza haƙuri su cinye wannan jarabawa. Izzatu da idanuwanta ne suka karuwa ta ce, amma anti ki dakatar da ita. Anti ta yi, bana son jin wani abu, na san ƙorafi ne, da wanne ido zaki kalli Irfan? To ai shi ma Irfan din ya san kaddara kuma ya san ba a san ranki zaki aure daɗin sa ba. Haka ne anti, amma ni gaskiya ba zan iya zama da mahaifinsa ba, gara na mutu da na ga wannan rana. Anti za ta yi magana ya kira ya shigo wayarta. Ɗauka ta yi tare da yin sallama, sannan ta ce, okay to ga ta nan. Ta katse kiran ta ce, abbanki ya ce ki je sitting room yanzu. Ta miƙe ta saka hijabi sannan ta fita. Da sallama a bakinta ta shiga sitting room ɗin, kanta a ƙasa ta samu guri ta zauna a ƙasa. Sai ta inda take zaton abba ne. Barka da zuwa saurayin sarauniyar mata, mata ta farin ciki na. A razane Izzat ta dago suka yi ido huɗu da daɗi da yake ta sakar mata murmushi. Da sauri ta ja da baya tana zara ido. Saukowa yayi saman kafet yana matsawa inda take. Ja ta yi da baya yana ƙara matsawa gaban ta har ta kai jikin ƙofa. Gano abin da take shirin yi ne daɗi ya miƙe da sauri ya datse ƙofar, ya sa ki ya kulle ta gaba ɗaya. Matsawa ya dab da ita yana kallon ta ido cikin ido ya ce, ina zaki je bayan zuwa na mu yi magana? Jikin Izzatu rawa yake, ta kasa furta komai sai kallon sa da take. Nisawa ya ce, ina so ki nutsu, ki bi ni a hankali, ni masoyinki ne ba maƙiyinki ba. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ina son farin cikin ki Izzatu, shi yasa nake cewa Alhaji Umar ya dinga bi min ki a sannu yana alkinta min ki. Na tanadar miki rayuwa ta jin daɗi da farin ciki a gidana. Abin da nake nema a gurinki shine ki kwantar da hankalinki, ki amshe ni a matsayin masoyi don mu more rayuwar auren mu. Kukan bakin ciki Izzatu ta sa, dan Allah daɗi ka janye maganar auren nan, da wanda ido zan dinga kallon Irfan? Ni na ji na haƙura da shi, amma dan Allah kai ma ka janye, kowa ma ya haƙura. Fuska daɗi ya murtuke ya ce, ba zan taɓa janyewa ba, saboda ni na fara sanin ki kafin shi, ni nake tare da ke, ina bibiyar ki duk wani abu da ya shafi rayuwarki saboda ƙaunar da nake miki. Dan ya zo sama taka ya ce yana son ki sai na sallama masa ki saboda bana son ki? To ki sani ƙaunar da nake miki tafi ƙarfin na sallama wa wani ita. Dan haka tun wuri ki cire batun Irfan a ranki. Idan kina tunanin ni na girma ba zan baki farin ciki kamar Irfan ba, ki daina. Na yi miki alƙawarin zan ji yadda ke daɗin zaman aure wanda ko yaro kika aura ba za ki samu makamancin sa ba. Ido Izzatu ta rintse cikin matsanancin tashin hankali. Ni zan tafi tunda ba kya son ganina, amma ina so ki sani dai ina raye a doron ƙasa baki da miji sai ni. Yana gama faɗin haka ya janye ya ajiye mata kuɗi masu yawa a kusa da ita, ya sa ki ya buɗe ƙofar ya fita. Da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa da suka masa nauyi sosai yana duban gurin da ya tsinci kansa a ciki. Yunƙurawa da ya yi tashi amma ya kasa, dole ya koma ya kwanta yana ƙarewa ɗakin kallo. A iya saninsa kamar ba a gida yake ba. To waye ya kawo da shi na tiryan tiryan ringa tuno abin da ya faru, amma bayan zuwan gidan Marwa da yayi bai sake tuno wani abu ba. Shigowar da aka yi ɗakin ne ya kase masa tunanin da yake yi. Sannu yaya, ka tashi? Ya ido kawai ya iya binta har ya samu guri ta zauna. Wai ma me ya same ka? Muka ga yaya Irfan ya ɗauko ka a cikin mawuyacin hali. Ba shi da amsar da ya bata. Ba shi da amsar da zai bata saboda shi kansa bai san abin da ya faru da shi ba. Sumayya ta kosa da shirin nata ta baki tace, ko ka zama kurma ne? Ina ta magana ka share ni. Ma kaina ban san abin da ya faru da ni ba Sumayya. Ban sanya aka yi na dawo gida ba. Cikin mamaki Sumayya tace, kai ikon Allah, to a ina kuka je da yaya Irfan din? Girgiza kai ba tare muke da shi ba, ban sanya aka yi ya san inda nake ba. To kai ina ka je? Shiru yayi sai kafe ta da idanuwa dai. Ni fa bana son kallo, ina tambayar ka kayi min shiru sai zuba min namujiya kake. Harara ya wurga mata ya ce, ke uwata ce da zaki so ni a gaba kina min tambayoyi na rainin hankali? To ba zan faɗa ba, sai ki tashi ki bani guri. Tashi tayi tana murguɗa baki tace, kar ka sani dan ma an damu da kai an zo ana jin halin da kake ciki. Waye sani ko gurin shaye-shayen ka kaje duk ka je suka baka abin da yafi ƙarfin ka. Tabbas da a ce Imran zai iya taɓa wani abu da ba abin da zai hana ya tashi ya ɓaɓɓalla yarinyar nan. To amma ba hali, yana kallo ta fice har ta buga masa ƙofa da ƙarfi. Kai ya girgiza tare da yin ƙwafa ya ce, zan kama ki ne. A sirrance baba mai gadi ya sanar da Izzatu zuwan bakon nata. Tun tafiyar daɗi take kuka har kawo lokacin da labarin zuwan nasa ya iske ta. Keɓantaccen guri ne a gidan wanda ba shiga ake sosai ba, ta kama sai ta kama ake zuwa. Tunda ta zauna idanuwanta na kan yana idanuwansa na kanta, yana marmari ta ɗago ya ga kyawawan idanuwanta, amma hakan bata samu ba. Ban taɓa tunanin ko a mafarki zan iya son wata a rayuwata kamar yadda nake ji akan ki ba Izzatu. Ni kin zama jinin jikina, rabuwa da ke zai min wahala gaske. A taƙaice dai ko mutuwa zan yi ba zan iya haƙura da ke ba Izzatu. A tsawace ta ɗago tana duban ta ya gyaɗa mata kai. Murya tana rawa tace, kwanaki kaɗan suka rage aurena da daɗin ku. Ta yaya zaka irin wannan kalaman? Haƙuri ya kamata mu yi haka. Allah ya ƙaddarta ma. Idan ke zaki iya haƙuri, ni ba zan iya haƙura ba. Gara a ce wani kika aura ba daɗi ba. Idan har zan inga ganin ki.
A gidanmu ba abin da zai hana shaiɗan tasiri a kanmu, saboda muna ƙaunar junanmu. Ni da ke Izzatu. Hawaye ne suka fara zarya akan idanuwan. Tabbas gaskiya ya faɗa, tana mutuwar ƙaunar Irfan wanda ba za ta iya kau da kai a kansa ba. Idan kai ma ka aure ni, shi ma kallon da zai min kenan. Kin ga Izzatu na bashi, kin ga Izzatu na, shi ba kamar ni ba, zan iya auren ki na bar gidan da ke ba zai sake ganin ki ba. Dan Allah ina so ki bani haɗin kai, zan fitar da mu daga cikin wannan halin da muke ciki, muka sa kanmu a ciki, muka tsinci kanmu a ciki. Cikin mamaki Izzatu ta ce, "Ta yaya?" Murmushi yayi sannan ya zaro ya sai lalubo abin da yake son ta gani ya miƙa mata. An sa ta yi ta duba tana shawa ta ce, "Shikenan, na amince, amma ka bi a hankali. Abba na ba shi da kyau, baya yafiya kuma baya ɗaukar wargi. A shirye nake na fuskanci ko ma menene akan rasa ki, Izzatu." Kuka ne ya ƙwace mata. Da a ce akwai wata hanyar bayan wannan da za su bi su mallaki juna, da ta hana Irfan yin abin da ya niyya yayi, saboda ta fi kowa sanin halin Abba da abin da zai iya aikatawa.